Babban sharaɗi ne shine dole ne mai aiki ya zama mai tsarki kamar yadda muka faɗi a farko. A'udhu billahi min shaitanir rajim. Alhamdulillah, a cikin littafin Shamsul Ma'ariful Kubra, karatun mu yau na bakwai. Malaman sun ce tushen ilimi, wato ilimi na asararu da kuma yadda ake fitar da rauhanai a cikin sirri da kuma yadda ake fitar da mala'iku, sunayensu masu taimakawa a wurin neman biyan buƙata. To daga sunayen Allah da kalmomi ta hanyar amfani da ƙa'idojin lissafi, sharuɗɗan ɗabi'a. Babban sharaɗi ne shine dole ne mai aiki ya zama mai tsarki kamar yadda muka faɗi a farko, ya zama mai gaskiya a jama'a da mai kyau a ɗabi'a, domin kore kuskure a lissafi ko kuma muguwar ɗabi'a na iya kashe wannan lissafin ko kuma ya hana buƙata biya. To wannan hikima ne ta malamai gabaki ɗaya. Sannan haɗin ilimi, littafin yana haɗa ilimin haruffa ne da falaki, wato astrology. Yana dangantawa ne, ko a ce ya danganta akan kowane harafi da wani tauraro na falak, wato kowane harafi ya ta'allaka ko kuma yana sharafi akan tauraro a fannin falaki kenan, da kuma wasu magunguna na gargajiya kamar yadda muka yi magana ta yadda za a magance ko za a yi magani da albasa da kuma wasu kayan tsiro dai. Sannan an yi wani bayani cewa idan mutum na buƙatar ya samu biyan buƙata cikin lokaci da yadda yake so ya cimma wannan mustajaba, to ya kasance ya tsarkake inda yake da kuma suturarsa da kuma zuciyarsa, kuma ya kasance ya ɗan tsaya mai kwatanta gaskiya tsakanin shi da al'umma. To alhamdulillah.